Oga Habib, babi na 29. Bismillahir Rahmanir Rahim. Habib daurewa yayi ya kau da komai, ya ciro kayan shi ya sa, ya adana tambayoyin shi sai Hajiya Turai ta dawo. Amma tabbas ya san akwai babban al'amari da ke faruwa da shi, ko kuma ya faru da shi. Don ko yanayin yadda yake jin jikin shi ya kuma tabbatar da hakan. Bayan Habib ya gama shiryawa, kicin ya shiga. Nan ma ya sha mamaki. Don ma dai haka ya kau da mamakin nashi gefe. Ya haɗa ma kanshi tea ya fito. Ƙarfe 11 na safiya jirgin su Hajiya Turai ya sauka. Kasancewar Hajiya Turai ta san Bilya baya nan, yasa ta ɗau drop ɗin mota ta kawo ta gida. Hajiya Turai direct part ɗin Habib ta nufa. Habib na kwance ya ji knocking. Ya zo, sai dai sosai abin ya zo mai a bazata. Don bai yi tunanin dawowar Hajiya Turai yau ba. Don idan za ta dawo ta dinga sa rana kenan. Hajiya Turai cikin tsantsan farin ciki da ta kasa ɓoyewa ta runguma Habib tana mai cewa, "Alhamdulillah, tabbas duk abin da yayi farko zai yi ƙarshe. Kuma babu abin da ya gagari Allah. Sannu Habib, Allah ya sa wannan ce ƙarshen wahalarka a duniya da lahira." "Amin Momi na, mu shiga ciki ki huta." Hajiya Turai tana riƙe da hannun Habib suka shiga ciki. Hajiya Turai za ta zauna kenan, Habib ya ce, "Momi, kar ki zauna, zo ki ga wani abu." Hajiya Turai tashi ta yi ta bi bayan Habib ɗin. Habib ko wajen sif ɗin kayan shi ya kai Hajiya Turai. Buɗe sif ɗin ya yi, sannan ya ce, yana mai nuna kayan Hassana ya ce, "Momi, kayan waye nan?" Hajiya Turai kallon kayan Hassana ta yi da ke jere kusa da na Habib. Hajiya Turai kama hannun Habib ta yi ta ce, "Habib, ka yi haƙuri. In na samu natsuwa zuwa anjima sai mu yi magana." Habib da Tom ya amsa ma mahaifiyar shi, ba don ya so ba. So yayi ta bashi amsa yanzu. Hajiya Turai kallon Habib ta yi ta ce, "Bari in shiga ciki. Zuwa anjima sai ka zo mu yi maganar, tunda na ga ka matsu." "A'a Momi, ba wai na matsu ba ne. Kawai dai ina mamakin yadda kayan mace ya haɗu da kayana ne waje ɗaya. Kuma na farka na ganta a nan. Tom shi ne abin da ke ban mamaki. Kuma duk ban san ta yadda hakan ta faru ba. Sannan yau Farida ta zo min da wata magana wadda ta kuma tabbatar min da akwai wani ɓoyayyen al'amari da ke faruwa." Habib ya idasa maganar cikin damuwa. Hajiya Turai kallon Habib ta yi, sannan ta ce, "Shikenan, ni zan shiga ciki. Ka saman anjima kamar yadda na ce ma sai mu yi maganar." Hajiya Turai fita ta yi daga side ɗin Habib ta nufi nata part ɗin. Hassana na kwance tunda ta tashi da safe take kwance kan cushion. Hakanan Hassana ke jin ta wani iri duk ba daɗi. Kamar a mafarki Hassana ta ji sallamar Hajiya Turai. Hassana cikin nuna murnar ta na ganin Hajiya Turai ta tashi ta zauna tana, "Oyoyo Momi." Hajiya Turai murmushi ta yi ta ce, "Oyoyo daughter." Hassana cikin faɗaɗa fara'ar fuskarta suka gaisa da Hajiya Turai. Hajiya Turai kallon Hassana ta yi ta ce, "Daughter, ya ƙoƙari? Na tafi na barki da marar lafiya. Ikon Allah, yau sati na 2 kenan da tafiya." "Kai Momi, har kin yi sati 2?" Cewar Hassana. "Eh daughter, bari in shiga ciki in watsa ruwa in kwanta." Hajiya Turai bedroom ɗinta ta shiga ta watsa ruwa sannan ta kwanta. Hassana ko haka tayi ta juyinta kan cushion. Ita kanta baccin kayanta na side ɗin Habib da wanka ta yi. Amma ta san ko karan hauka ya cije ta ba za ta iya zuwa ba ta ɗauko ba. Hassana na nan kwance har aka kira sallar azahar. Tashi ta yi ta yi alwala ta tada sallah. Hassana na zaman tahiyar ƙarshe Habib ya yi sallama ya shigo falon. Kan two-seater Habib ya zauna yana jiran fitowar Hajiyarsa. Don a tunanin shi tana ciki tana sallah. Shiru shiru Habib ya ji har yanzu Hajiya Turai bata fito ba. Don in sallah take ya ci a ce ta idar. Habib jin shirin yayi yawa yasa ya nufi bedroom ɗin Hajiya Turai. Kwance Habib ya iske ta tana bacci sosai kamar kar ya tada ta.
Amma ganin lokacin sallah yayi yasa ya tada ta. Hajiya Turai kallon Habib tayi ta tashi zaune tana mai mamakin ganin lokacin da ta ɗauka tana bacci. Habib ma kallon mahaifiyarsa yayi ya ce, "Mommy, an yi sallah fa." Subhanallah. Wannan wani irin bacci na yi haka da har aka yi sallah ban ji ba? Hajiya Turai tashi tayi ta nufi toilet. Sai da ta kuma so sa ma jikinta ruwa sannan ta yi alwala ta fito. Lokacin da ta fito, Habib ya fita ya koma falo. Hajiya Turai sai da ta shirya ta yi sallah sannan ta je falon, inda ta iske Hassana zaune kan sallaya, Habib kuma kwance kan three-seater kanshi sama. Hassana da ke zaune tana jin ta duk a takure ganin Habib a falon. Cikin natsuwa Hassana ta kalli Hajiya Turai ta ce, "Barka da fitowa, Mommy." "Yauwa, daughter. Maimuna ko ta san da dawowata? Ko ta shigo da abinci ne?" "A'a Mommy, bata shigo da abinci ba. Ina jin bata san kin dawo ba," cewar Hassana. Hajiya Turai waya ta ciro ta kira Maimuna. Maimuna na ɗagawa Hajiya Turai ta ce, "Hello Maimuna, ya na ga har yanzu ba a shigo da abinci ba?" Daga can ɓangaren Maimuna ta ce, "Hajiya, wallahi ban san kin dawo ba. Kuma yanzu ba girki ake ma Oga Habib ba. Amma yanzu bari a yi da sauri. Me za a yi, Hajiya?" "Ki yi simple food kawai," cewar Hajiya Turai. Sannan ta datse kiran. Hajiya Turai zama ta yi sannan ta kalli Hassana ta ce, "Daughter, zo ki zauna nan mana." Hajiya Turai ta nuna ma Hassana kusa da ita. Hassana cikin sanyin muryarta ta ce, "Mommy, ina son zan yi wanka ne." "Tom, ki je ki yi mana, daughter. Ki shiga toilet ɗina ki yi." Hassana "Tom" ta ce. Sannan ta ce, "Mommy, kayana na can." Habib sai yanzu ya waigo ya kalli Hassana jin ta ce kayanta na can. Wato ita ce ta sa kayanta cikin nashi. Hajiya Turai sanyi ta yi ita ma, ganin yadda Hassana ta yi sanyi kamar a takure take. Don ko yanayin yadda take magana, ka san a takure take yin ta. Hajiya Turai tashi ta yi ta zo har inda Hassana take, ta kamo hannunta ta ce, "Zo ki je ki yi wankanki, kina da kayan sawa, na zo miki da kaya. Bari in aika a ɗauko miki. Na bar jakar kayan wajen mai gadi ne. Lokacin da na iso, mai gadi ɗaya ne a wajen gate ɗin." Hajiya Turai na riƙe da hannun Hassana suka shiga bedroom ɗin Hajiya Turai. Hajiya Turai kallon Hassana ta yi ta ce, "Daughter, ki saki jikinki mana. Kin ga ko yadda kika yi? Ko kina so Habib ya raina ki ne? Kina nufin saboda Habib kike ɗari-ɗarin nan? To ban ji daɗin ganin ki haka ba. Ina son in riƙa ganin ki kamar da. Idan ma ɗaurewar Habib ne, to kar ki ji komai. Nature nashi ne. Haka Habib yake tun yana yaro. Idan ba ni ba ko friends ɗin shi, Tom, zan iya ce miki babu wanda zaki ga Habib ya zauna da shi suna fira. Tun abin na damuna har ya ma daina damuna. Kuma a ƙa'idarsa ce, ko ni ma bai cika min yawan magana ba idan yana ganin wani a kusa da ni. Don Allah daughter, ki saki ranki ki dawo kamar da." Buɗe baki Hassana ta yi za ta yi magana. Hajiya Turai ta rufe mata baki ta sa mata ɗan yatsa a baki. Ta ce, "Ki shiga ki yi wanka. Idan kin shirya sai mu yi maganar da kike son yi." Hassana juyawa ta yi ta shiga toilet ɗin kamar yadda Hajiya Turai ta buƙata. Ita kuma Hajiya Turai fita ta yi ta sa aka ɗauko mata jakar kayan da ta siyo ma Hassana. Ta kai ta bedroom ɗinta ta ce, "Daughter, ga kayan nan. Naki ne duka, ki sa wanda kike so." Sannan Hajiya Turai ta fita ta koma falon. Hajiya Turai na zama, Maimuna na shigowa. Ta ce, "Hajiya, komai na dining." "Ok, me kika dafa ne?" Cewar Hajiya Turai. "Kuskus," Maimuna ta ba Hajiya Turai amsa. Ɓangaren Hassana ko, tana fitowa ta shafa lotion ɗin da ta gani na Hajiya Turai da ta aje mata. Sannan ta buɗe jakar kayan da Hajiya Turai ta ce tata ce duka. Sosai Hassana ta yaba da kyan kayan. Dogayen riguna ne kala-kala da riga da siket na kanti, da gyaluluwa da takalma na sawa masu kyan gaske.
Hassana ganin kayan da yawa, wata doguwar riga red colour da ta ji adon stones ta ɗauko ta sa. Sannan ta ɗauko ɗan kwalin rigar da yake babba ne ta yafa. Ta samu gu ta zauna. Don ta fi son lokacin da za ta fita a ce Habib baya nan ya tafi. Can ɓangaren Hajiya Turai ko, jin Hassana shiru, tashi ta yi ta nufi bedroom ɗinta. Zaune ta iske Hassana. Hajiya Turai girgiza kai ta yi sannan ta ce, "Daughter, mu je mu ci abinci, ke muke jira fa." Hassana bayan Hajiya Turai ta bi suka fita. Sai dai Hassana bata ji daɗi ba ganin Habib har yanzu yana falon. Hajiya Turai kallon Habib ta yi ta ce, "Habib, mu je ga abinci can." Habib ɓata fuska ya yi. Ganin Hassana kusa da Hajiya kenan, har da ita za su ci. Habib sharewa kawai ya yi ba don ya so ba, ya tashi ya nufi dining space ɗin. Hajiya Turai da kanta ta yi serving ɗin Hassana da Habib. Ba laifi, Habib ya ci da dama, amma Hassana tsakura kawai ta yi. Hajiya Turai dai na kula da Hassana, amma sai bata tanka mata ba. Bayan Habib ya gama cin abincin, kallon Hassana yayi ya ce, "Ba mu gu za mu yi magana." Dama Hassana tuntuni ta aje spoon ɗinta, alamun ta ƙoshi. Habib ko na cewa ba mu gu, kamar jira take ta tashi za ta tafi. Hajiya Turai kallon Hassana ta yi ta ce, "Daughter, koma ki zauna." Hassana komawa ta yi ta zauna. Habib haka ɗin da Hajiyarsa ta yi, shi kuma sai ya ɓata mai rai. A cewar shi ba zai magana gabanta ba. Hakan ya sa ya tashi ya ce, "Mommy, please, ina wayata? Zan yi amfani da ita ne." Hajiya Turai kallon Hassana ta yi ta ce, "Daughter, ina wayar shi?" Hassana cikin sanyin muryarta ta ce, "Mommy, tana sif ɗin kayan shi." "Ok, je ki ki ɗauko mai." Cewar Hajiya Turai. Hassana tashi ta yi ta fita. Habib kuma ganin hakan komawa ya yi ya zauna. Ya kalli mahaifiyarsa ya ce, "Mommy, wai ita ɗin wace ce? Kuma me ya kai ta side ɗina da har za ta ije kayanta a nan? Wai Mommy, ta ya haka ma ta faru ban sani ba?" Habib ya faɗi maganar cikin damuwa. Shiru Hajiya Turai ta yi sannan ta ce, "Habib, wato abu mai girma ya faru da kai. Idan za ka iya tunawa, lokacin da zan tafi London, ka ce min kana fama da wani irin ciwon kai. A haka dai na tafi na barka. Muka yi da kai za ka je hospital a duba ka. Tom Habib, bayan tafiyata, aka kira ni ake sanar da ni wai baka da lafiya. Yanzu haka baka san inda kanka yake ba. Kuma abin da ya tada ma su Biliya hankali da sauran ma'aikatan wajenku, sai ciwon ya zo maka da duka. Don duk wanda ka riƙe sai an ƙwace shi. Hassana ita kaɗai yarinyar da ke aiki a Sanat Yogurt, yarinyar da ke zaune gidan nan da ita kaɗai kake yarda da ita. Don Habib, ko ni da na dawo ban isa in shiga inda kake ba. Hassana kaɗai ke baka abinci ka ci. Ita kaɗai ke baka magani ka sha. Ita kaɗai ke shiga inda kake ta zauna. Amma in ba ita ba, duk wanda ya shiga sai an ƙwace shi a hannunka. Wannan dalilin ne ya sa na haɗa ka aure da Hassana. Don ba zai yiwu ba tana shiga inda kake har ta kwana a matsayinta na mace wadda ba muharramarka ba." Shiru Hajiya Turai ta yi. Sannan ta ce, "Tom, ka ji abin da ya faru Habib. Amma abin da baka gane ba za ka iya yi min tambaya." Shiru Habib ya yi kamar ba zai yi magana ba sai zuwa can ya ce, "Mommy, ciwon hauka na yi kenan?" Habib ya faɗi maganar cikin damuwa. "Eh Habib, kusan hakan za a ce. Amma ai yanzu komai ya wuce, sai dai kuma ka gode ma Allah da ya baka lafiya da kuma Hassana, don ita ta maka komai a rayuwa." Habib kallon mahaifiyarsa yayi ya ce, "Komai kamar me da me, Mommy?" Habib, komai da ka sani Hassana ke ma shi. Don ma wani abun da ka fara kwaikwayonta ne aka samu sauƙi kake ma kanka. Habib cikin damuwa da tashin hankali ya ce, "Wanka fa wa ke min?"
Yayi maganar kamar zai yi kuka. Ita Hajiya Turai dariya ma ya so ya bata. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai mu.